Muka taru don mu fitar da jihar daga halin da take ciki. Kullum ina faɗa, kuma magana ta zo ɗaya yanzu, cewa wannan jihar da ɗan juma ne da ɗan jummai suke mulki. Mun ba da dama, mun fito da maslaha, mun fito da dama domin 'yan jihar Jigawa su samu zaɓi. Ɗan Jummai dai sun san yadda yake, ɗan Juma ma sun san yadda yake. To ga maslaha. Idan muna so mu gadar da kanmu a matsayin bauta, to mun san inda za mu. Idan muna so mu kai kanmu gidan gazawa, halau mun san inda za mu. Idan kuma muna so mu kawo maslaha, to kuma ga maslaha Allah ya kawo. Ina godiya da mutanen jihar Jigawa, musamman 'yan jam'iyyar NNPP, waɗanda muka taru muka haɗa kanmu, muka yi tafiya tsawon shekara da shekaru, muka tabbatar cewa Allah ya ba mu wannan mafita. Amma ku sani cewa sai mun tsaya mun yi aikin da ya kamata manufar za ta tabbata. Ina godiya ga delegates ɗinmu waɗanda a wannan tsari da ake ciki jam'iyyar NNPP ita kaɗai ce delegate ɗinta suke duba cancanta ba tare da an ba su ko anini ba, kuma su zaɓi wanda yake so. Ni dai a matsayina na ɗan takarar nan ban baiwa kowa sisin kwabo a kan ya zaɓe ta. Mun duba cancanta, mun duba ya kamata, mun fitar da abin da muke gani. Kuma idan akwai wanda ya isa ya zo ya tara abin da muka tara bai ba kowa. Ya zo ya ce mutane su biya kuɗin motarsu da ka su zo taro Dutse, taron da jiya kadai, jiya kadai aka ce za mu yi shi, muka dawo da shi kuma ya tabbata, kuma jama'a suka halatta. Za mu yi duk abin da za mu iya. Gwamnati ce ba za a gaya mana ita ba. Idan Allah ya ba mu zaɓe, mun san me za mu yi. Za mu kau da wannan mummunan talauci cikin yardar Allah. Za mu gyara aikin gwamnati. Za mu daidaita ma'aikata su tafi akan tafarkin da ya kamata. Wannan asibitoci da aka yi marasa amfani ba ma'aikata, za mu ɗauki ma'aikatan da za mu sa su kula da mata. Za mu ba wa matasa aikin yi. Za mu bunƙasa ma'aikatu. Ba za mu yi ma'aikatan da za mu yi na aikin shinkafa a gari kaza, amma an kashe biliyan kaza kuma suna ba mu tattala. Za mu kawo abin da zai ba masu ƙaramin aiki. Za mu inganta aikin noma. Ba za mu ciwo bashi wajen ba da taki ba. Za mu ba su taki a kan rahusa, a kan kuɗi madaidaici. Za mu ba da injin ban ruwa a kan kuɗi madaidaici. Za mu tabbatar da mun kori talauci, kowanne talaka ya kwana a gidansa lafiya. Idan ba mu kau da talauci ba, to ba mu kau da kidnapping ba. Idan ba mu kau da talauci ba, ba mu kau da Boko Haram ba. Idan ba mu kau da talauci ba, ba mu kau da banditry ba. Idan ba mu kau da talauci ba, babu abin da zai. A cikin yardar Allah za mu fitar da jihar, kuma za mu ba wa gwamnatin tarayya wadda muke a ƙarƙashin jagorancin Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso. Saboda haka talakawan jihar Jigawa, ga saƙo nan ya same ku daga yau. Eh, a ce ba ku da kuɗi, amma kuna da manufa. A ce ba ku da kuɗi, amma kun san inda kuka dosa. A ce ba ku da kuɗi, ba kowa kuke wa bauta ba. A ce ba ku da kuɗi, ku 'ya'ya ne masu 'yancin kanku da kuke so. Saboda haka za mu ja ku akan tafarkin da za mu kai ga nasara a cikin yardar Allah. Abin da muke fata, sauran 'yan uwanmu da suka zo, za mu haɗu, za mu haɗa kai tare da su, za mu yi yarjejeniya da su, za mu ci gaba da tattaunawa da su har mu samu mafita kuma mu ɗora mu tafi abin da ya kamata. Ina muku godiya da wannan ziyara da aka yi, kuma in Allah ya yarda za ku ga takardun bayanin yadda za mu gabatar da gwamnati, za mu ba wa 'yan jaridu yadda za mu gabatar da gwamnati, kowa zai karanta. Jama'a, assalamu alaikum.